A yanzu nake so na ɗora a kai. An waye gari al'umma, musamman a arewa, wato ba su da target wayanda suke zagi, suke aibantawa, suke wulakantawa irin malamai. Akwai wani ma wanda ya fito ya ce malaman nan tsinannu ne marasa albarka.
Aka gama, akwai cikin kandidin ne ya taimaka ya ce tara su shekaru jiya.
Tsinannu ne malamai. Ya posting a Facebook, sai wani mai hankali sai ya ce hadda wanda ya ɗaura ma uwarka aure. Eh, so don haka malamin da ya ɗaura ma uwarka aure tsinanne ne, uwarka ma tsinanne ya ce, kai ma da aka haifa, to don haka kai ma tsinanne ne kenan. So don haka na samu wani muhawara a wani wuri, malamai, ai malamai aka yi ta aibantawa, aka yi ta suka. Duk inda ka zanna, a social media ne, a majalisi ne, malamai ake zagi, malamai ake suka, malamai ake kaskantarwa. Ai sun shigo siyasa, malaman yanzu makwaɗaita ne. Kaifa ai an ba su kuɗin, wasu ma ana ba su kuɗin kamfen suna cinyewa, kai ba baka ka cinye ba. Ai malaman da ba sa sa baki. Dalili, barin gaya maka, 'yan siyasan da malamai ne, ba irin ka ba ne. Haka ne? Ka ɗauki Sardauna, ba ɗan siyasa ba ne? Ba malami ba ne? Su Tafawa Balewa ba 'yan siyasa ba ne? Ba malamai ba ne? Dalilin da ya sa ka ji malamai a can baya ba su shigo siyasan sosai ba, saboda malaman ne suke siyasar, sai dai su je su mitin da su, su gaya musu abin da ya kamata. Amma yanzu irinka irinka ne aka ɗora, ko ba haka ba ne? Irinka ne aka ɗora, ku ne 'yan siyasar. Na taɓa bayani a nan, na ce mafiya yawan 'yan siyasa ta arewa, tun da nan na sani, mafiya yawan 'yan siyasanmu na arewa, ba dukansu ba, ba 'yan daba ba ne da, ko ba haka ba ne? Ba 'yan bangan siyasa ba ne da? Su ne aka zo don a biya su, aka fara musu daga kansilaship, aka ce bari a naɗa ka kansila, naɗi ake yi. Daga nan ya fara kuma tasowa, ya zo ya zama ciyaman, daga ciyaman ya zama ɗan majalisar jiha, daga ɗan majalisar jiha kuma shi ke da ya zama gwamna. Ko ba su ba ne? Fatiha wannan ba su iya karantawa ba, ba haka ba ne? Su ne 'yan siyasar. To ya malamai za su yi su yi shiru, ba za su yi wa'azi su gaya mutane gaskiyar lamari, su gaya musu gaskiya ba? Ko su ce to tun da mun tsinci kanmu a wannan hali, ku yi musu addu'a. Wai da ka fito ka ce ma wani ɗan siyasa ko wani shugaba addu'a, sai a ce wai ya ci kuɗi. To me yasa yanzu da ka fito zanga-zanga, malamai suka ce a yi addu'a, zanga-zanga ba ta da asali, ku cire maganan zanga-zanga, ku dawo a yi addu'a abin da manzon Allah ya ce mu yi mu yi. Kuka ce a'a, a fito a yi zanga-zanga. To an fito an yi zanga-zangan, wani riba aka samu? Me ribar zanga-zangan jama'a? Sai dai hasara. An kashe. Na ji wasu suna fito suna cewa an kashe musu 'ya'ya, suna bukatan gwamnati ta yi adalci. Adalci wani adalci kake nema a yi maka? Mata ta Kano mai suna ina ga Maryam, ita da kanta ta kira ɗanta, me kake baka fito ba? Ya ce yana zuwa. So uku ta ce da bakinta an yi hira da ta ce so uku tana kiransa ya zo ya fito zanga-zanga, ita ma ta fita. Yana zuwa koye gaba tawu Harsashi she kansa, iyakan maganan kenan. Kuma shi ne yake ɗaukan nauyin gidan. Kuma wai yanzu ta zo tana ce wai gwamnati ta bi kadu a bata hakkinta. Hakkin me? Ke kika kira ɗanki ya fito zanga-zanga, ya fito ya tunkari jami'an tsaro. In ban da hauka, ka biskanci mai bindiga kai da sanda? Eh, zai yi wannan? To yanzu gashi an yi, yanzu kuma an da ana ce a yi addu'a, ihu bayan hari. Duk lokaci kuma da al'umma suka waye gari ba waɗanda suke wulakantarwa, ba waɗanda suke zagi, ba waɗanda suka tasa a gaba sai malamansu, su jira musiba, su jira musiba. Ko dubi yadda al'ummomin baya suka tasa annabawansu gaba, sun kare lafiya? Wallahi ba su kare lafiya ba. Malami fa ku sani ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne. Yana iya yin laifi, yana iya zamewa. Yadda kake da laifi haka malami ma zai iya laifi, yana da laifi. To amma sai ka ɗauko laifinsa gaba ɗaya ka rusa alherinsa, kai ba ka laifi? Muna da misalai da yawa. Kwanan nan an yi mini aiki, wallahi da ɓacin rai muka rabu da kafintan, da ɓacin rai. Duk abin da na ce ya yi ba shi ya yi ba, kuma shi ne ya fito zanga-zanga cewa sama ba ta da kyau. Yadin da aka sa ya yi kujera da shi ya canza, ya je ya ɗauko na ƙasa da wannan ya yi. Ko TV stand zai yi kamar 5 feet, ya je yi shi kamar 2.5 feet. Ba haka muke rayuwa ba? Ko ba haka ba ne? Kuma kai ne za ka fito zanga-zanga, kai ruɓaɓɓe, shugabanka ya ruɓe, wai kuma wai don mai shi ya ruɓe? Assalamu alaikum.